Hukuncin kisa ya sake tabbata akan Abdul Jabbar. Sheikh Guruntum ya yi magana mai ratsa zuciya. Hukuncin da kotu ta yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara na kisa ta hanyar rataya, wanda alƙali Ibrahim Sarki Yola ya yanke masa, yanzu hukuncin ya sake tabbata a karo na biyu. A kwanakin baya ne dai kaɗan wasu ɗaliban Abdul Jabbar suka shigar da ƙara inda suke ƙalubalantar hukuncin da aka yanke masa na farko, wato hukuncin kisa ta hanyar rataya, inda suka nemi ɗaukaka ƙara akan wancan hukuncin da aka yanke wa malamin nasu na kisa. Sai da tun a lokacin da waɗannan ɗalibai na Abdul Jabbar suka shigar da ƙarar, sai kuma wani abu ya faru wanda ya ba wa mutane mamaki. Abin kuma da ya faru shine Abdul Jabbar daga kurkuku ta Kurmawa inda yake a ɗaure ya aiko saƙo cikin gaggawa cewa ba shi da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da waɗannan mutane da suka shigar da ƙara da sunan cewa su ɗalibansa ne. Abdul Jabbar a cikin saƙon da ya aiko daga kurkuku ya faɗa cewa waɗannan mutane masu iƙirarin su ɗalibansa ne bai san su ba, bai kuma san daga inda suke ba. Sannan ita kanta ƙarar da suka shigar ba shi da alaƙa da ita kuma bai san daga inda ta fito ba. A taƙaice dai Abdul Jabbar ya barranta kansa ne da gaba ɗaya abin da shafi wannan ƙara da aka shigar. Sai dai amma duk da cewa Abdul Jabbar ya nesanta kansa da wannan ƙara, hakan bai dakatar da ƙarar ba. Ma'ana sai da shigar da ƙarar ta je gaban alƙali, alƙali kuma ya duba ta. Babbar kotu a jihar Kano ƙarƙashin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta sa ƙafa ta yi fatali da wannan ƙara da ɗaliban Abdul Jabbar ɗin suka shigar, wanda su abin da suke nema shine a ba su dama su ɗaukaka ƙara akan hukuncin kisa da aka yanke wa Abdul Jabbar tun a cikin shekarar da ta gabata ta 2023. Mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya faɗi dalilinsa na yin fatali da wannan ƙara, inda yake cewa masu shigar da ƙarar ba su da gamsassun hujjoji waɗanda za su sa kotu ta sahale musu ta ba su dama su ɗaukaka ƙarar a madadin malamin nasu, ma'ana dai kotu bata gamsu da hujjojin da suke ɗauke da su ba. To dama dai a ƙa'ida ta doka masana sun ce waɗanda suke da dama suke da hurumi akan shigar da ƙara. Na farko shine wanda shari'a take a kansa, wato wanda ake shari'a domin sa. Na biyu kuma shine ɗansa, wato ɗansa da ya haifa da cikinsa. Sai na uku shine mahaifinsa, wato dai yanzu a bisa doka waɗanda za su iya shigar da ƙara a madadin Abdul Jabbar wanda yake a ɗaure a kurkuku, to ɗansa ne da kuma mahaifinsa, wanda shi tuntuni ma Allah ya riga ya masa rasuwa, wato Sheikh Nasir Kabara. Yanzu dai wannan korar ƙara da mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ya yi shi ne ya tabbatar da cewa har yanzu hukuncin farko da aka yanke wa Abdul Jabbar wanda Ibrahim Sarki Yola ya yanke masa, wato hukuncin kisa ta hanyar rataya, har yanzu hukuncin yana nan akan malamin bai canja ba. Shi dai Abdul Jabbar kamar yadda kowa ya sani an yanke masa hukunci ne tun a lokacin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, inda ake zargin malamin da yin kalaman ɓatanci marasa kyau akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har yau har gobe Abdul Jabbar bai taɓa amincewa da wannan zargi da ake masa ba. Abdul Jabbar a nasa ɓangaren yana cewa shi dai bai yi ɓatanci ga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma yana so ya kore datti da ƙazanta da aka ɗora wa Annabin sallallahu alaihi wasallam. Wato an ɗora wa Annabi datti da ƙazanta ta hanyar wasu hadisai da aka rubuta a cikin manya-manyan littattafan addini waɗanda kwata-kwata ba su dace a danganta su da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ga kuma kaɗan daga cikin irin waɗannan hadisai da Abdul Jabbar ɗin yake yaƙi a kansu, wanda za ku ji Bukhari da Muslim ne suka rawaito hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. Sannan za ku ji hadisin ne daga bakin Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, sannan kuma za ku ji abin da Abdul Jabbar ya faɗa akan hadisin, inda yake ganin kwata-kwata bai dace a danganta wannan magana da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, in ji Abdul Jabbar.
Sai kuma aka sami hadisin Hudhaifah ibn al-Yaman wanda yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari hadisi 216, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ata busatata qaumin fabala qa'iman. Ce annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya zo kaman bola na wasu mutane, a bolan sai fitsari a tsaye. Hudhaifa sai ya ce na gan shi.
Tur kuma wadarai mun barranta da hadisin tsayuwa a bola, mun kafirta da riwayar fitsari a tsaye, muna ƙaryata duk mai hannu daga rawun sama da na tsakiya da marubuta, ba wanda na cirewa hula.
Ina ƙaryata su da lafazi ɗaya, duk ƙarya suke yi. Annabi ya yi tsiraici ya ce da wani matso, ƙarya suke yi. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da binta a hankali har mu warware ta mu je ƙarshe ku tabbata magana annabi na fitsari a tsaye ƙarya ne ba a yi ba. Wanda yake da'awar an yi ya biyo ta inda na biyo ya warware bayanai na da nasa, amma ta inda na biyo ba da ƙage da sharri da jafa'i da cin mutum, hujja in akwai ta a kawo, in babu kuma to fa na hannu aina mamala shikenan.
Wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen malamin addini ɗan asalin jihar Bauchi, Najeriya, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum, ya yi wata magana mai cike da ban al'ajabi, mai cike da ban mamaki, wadda take ɗauke da abubuwa da dama da mutane za su koya a ciki. Akan wannan abin mamaki kuma da ya faru da Sheikh Guruntum, shi ga nauni ba jiyau ba, wato dai ba wani labari aka basa daga nesa ba, a'a, shi ne ke ɗauke da labarin kai tsaye, wanda tabbas akwai tsoratarwa da firgitarwa a ciki. Ga kuma yadda wannan al'amari ya kasance kai tsaye daga bakin malamin.
Wani kes da aka kawo mana sati 2 da ya wuce nan, yan uwa da yawa anan sun san abin da ya faru. Wani bawan Allah ne, abokinsa ne ya rasu. Abokinsa, wannan maganan ba ta wuce sati 2 ba. Abokinsa ne ya rasu. Yana daga cikin waɗanda aka sa wajen bincikan waɗanda suke bin abokinsa bashi. Sai ya je ya haɗa baki da wata mata, ya shirya mata ta zo ta ce tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. ‘Yar uwarsa ce, ya je kitsa mata. Yana fa daga cikin don aminci waɗanda su suke bincikan masu bin bashi. Sai ya haɗa baki da matar akan ta zo ta faɗi tana bin sa bashi kaza da kaza da kaza. Ya shirya mata ta zo ta yi bayani a gun iyalan mamaci. Ta ce tana bin wani kuɗi na kaza da kaza da kaza da kaza, ta lissafa yadda ya shirya mata. Aka ba ta takarda ta sa hannu, aka ƙirga kuɗinta aka ba ta. Wannan da bakinta take gaya mini. Aka ƙirga kuɗinta aka ba ta. Da suka tafi, don daga inda ta karɓi kuɗin ma gidansa ta je, ya je ya same ta ya karɓi kuɗin, abinda ya bata wallahi bai wuce 1/3, bai kai 1/3 abinda suka karɓa ba. Ta tafi. Ta ce tun da ta karɓi kuɗin nan ta tafi gida, ta gagara bacci. In ta kwanta ta ce haka take wayan gari tana tunanin yanzu kuma zaluncinta har ya kai kan mamata. Bayan sati guda sai ta dawo ta zo ta same shi, ta ce mishi, wani abin da muka yi nan ya dame ni, gaskiya na gagara samun sakat. Ta ce zan dawo ma da kuɗin nan da ka ban, ka haɗa da kuɗin da yake wajenka mu mayar wa mutanen nan. Ya ce mata wannan ai ba komi ba ne, karki wani ɗaga hankalinki, kaza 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 kaza. Haka ta tashi a cikin damuwa ta tafi. Wallahi da yin maganan sun da shi ma rasuwansa kwana 5. Wallahi abinda ta gaya mana kwana 5. Saboda haka tsakaninsa da abokinsa ba su wuce sati 2 ba. To jin shi ma kuma ya mutu, to sai ta dugunzuma. Ina kwance iyalaina suka zo suka ce mun ga wani kes. Na tashi na fito. Ta zo ta mayar mun da komi. Na ce mata to taimakon Allah gare ki da ke tukunna baki mutu ba. Domin yanzu mai kuɗi yana jiran ku. Shi dai babban boss ya tafi. Ke ki yi ƙoƙari ki biya kuɗi. Na ce kuɗi dama yana kanki ne. Domin ke kika je kika ce wa iyalansa kina bin sa bashi.
Shi wannan ya shirya miki ha'inci ne da cin amana, amma ke ce kanwa uwar gami, don ke kika buɗi baki kika ce kina bin sa bashi, kuma da aka ƙirga dukiyar magada wa ke aka dankawa. Na ce to kuɗinsu yana hannunki, ki shirya maza ki je ki mayar musu da kuɗinsu. To yanzu wannan deal da aka shirya ba shi ɗan ne ya shirya musu ba? Shi ya san saura mishi kwana 5?